أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Yaro kuma Allah.
أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. أرأيت الذي يكذب بالدين.
Kai, Allah, kai, kai, saurara. Kai. Taka, zo nan. A kula da almajiran nan, zan je nan zan dawo yanzu.
To.
Yawwa. A kula da su sosai.
To, a dawo lafiya.
Ci gaba da karatu.
Kai. Kai ka dinga. Kai ba kai.
Kai, kai, kai. Ya cin zali haka kuma uba kake nan? Zo nan. Ya cin zali haka ɗan jakaro ba kuma na baka ka kula da mutane. Nan fa sati bayan wa ida ka rana ita ne a nan. Kai ida ka ko yanzu ka duba sai da ka yaran targa da yake jarababbe ne kai da yake ba ɗan arziki ne ka ba. Kwata kwata kai da yake ba ɗan arziki ne ba. Me amfani irin wannan ban ma yara ka kula da su sai ka taya sai ka je ka ringa dukan yara. Ko so kake ka tarwatsa makarantar? Kai dai ba ɗan arziki ba ne wallahi tallahi. Me amfani irin wannan hiri?
Haba malam kalla, wane irin zagi kake wa wannan yaro?
To yanzu ban da wannan yaro tsinannen yaro ne, shi kenan kurin sai in babban yara sai in tafi daga na ɗan gusa nan zan je nan baya zan zaga in dawo. Shi kenan.
Bai kamata
Shi kenan yara ya kama yaran nan rana ya to da yaran ta targaɗe ga nan.
Bai kamata ka dinga yi wa yaro irin wannan mummunan zagin ba, ko ba haka ba?
Haka ne.
Kai baka fatan Allah ya baka yaro nutsatse?
Gaskiya ne.
Eh?
Gaskiya ne. Haka ne. To ga
Wannan mummunan kalma da kake gaya wannan yaron, kai ma fa Allah zai iya jarabta ka da yaro irin wannan.
Ai in dai irin wannan yaro ne tsinanne, kada Allah ya bani.
To sai ko Allah ya baka.
Kada Allah ya bani irin wannan yaro tsinanne.
Sai Allah
ya tarwatsa mu wannan ɗalibai, gwada a ce ban same ba.
To he Allah ya baka, muna nan da kai kafin Allah ya yi ka koma ga Allah, sai Allah ya baka yaro.
Tunda hanya kake dai ka ƙarasa. Nan ba gyara nake a nan gun.
A ni gaskiya nake gaya ma, amma ba
Duk wanda ka gani a nan iyayensu sun kawo min domin in gyara. Yawwa.
Gaskiya nake gaya ma, in kuma ba za ka ɗauka ba, ga duniyan nan.
Eh, ba zan Ba matsala, Kar ka damu.
Ba dai kana nema ba, to Allah zai baka yaro tsinanne irin wanda kake gaya wannan yaron.
Ka je. Kada Allah ya bani nan ɗaya wannan.
Yawa.
Tunda kai kunnen ka kunnen ƙahi ne, ka koma cikin sa ka zauna a ci gaba da karatun. Na kuma barin ka ga ka da ke wani ɗa nan gun. Haba. To kai, bismillah, yi abin nan. Haba. Yaro kullum aikin sa kenan. Kai. Ba. Ka ɗan farin can, ɗan fari da raba sai ka ce kitsawa.
Gani gawa ne, gani
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Uwar gida.
Na'am mai gida.
Kai, sannu.
Yawwa, sannu da zuwa malam.
Wato, yawwa, sannu. Haba. Yanzu kamar Malam Ibrahim, uwar gida. Kamar Malam Ibrahim yanzu saboda Allah da Annabi ni ne zan zo a gun karatu in daki yaro ya zo ringa gaggawa magana.
Sai dai haƙuri mai gida.
Harkar nan kwata-kwata ban ji daɗin ta ba. Idan ban da harkar nan muna da ne domin mu ɗauka aljanna. Wallahi wallahi na daina koya na wannan wallahi.
A yi haƙuri.
Wallahi kwata-kwata dina zai.
A iya zama da mutane lafiya. A yi
Ba komai, ba komai uwar gida. Ya ƙarfin jiki kuma?
Jiki da sauƙi.
To Allah ya sauke ki lafiya, kin ji?
Amin ya
Allah ya sauke ki lafiya. Allah ya sauke ki lafiya. Ai uwar gida, ai in na fita ina can na ta nazari akan yanayin abin da yake ɗauke da shi.
Wallahi.
To Allah ya sauke ki lafiya, kin ji ko?
Amin ne.
Allah ya baki lafiya. Bari in shiga cikin sai in ɗan abin nan ita kwan ɗan yi hikimomi.
Eh, an
To bari in abin nan. Bari in je cikin gani saboda ai ba ai haka bai.
Gani gawa ne, gani gawa.
Barawo, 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 barawo.
A'a kai, ku tsaya, ku tsaya, ban gane ɓarawo ba, ɓarawo na aika.
Malam ne ga ɗakin babu mu ya sato mata kuɗi.
To ban koya mishi tarbiyyar nan ba. Ku bar min gida, ku fita ku bar min gida.
Mu wallahi in dai fito mun da ke wallahi.
To ni kuma hukuma ce za ta raba ni da ku, ku dakan yaron ku ga tun da ba ku da mutunci, iyayen ku ba su koya muku tarbiyya ba.
Gawa ne, gani gawa ne, gani gawa.
Zo. Ka ƙara shiga gidan mamansa ka ɗaukar musu kuɗi, ni da kai ne kuma na ƙara ganin ka, sai na yi ma dukan tsiya a gidan nan, na ga me raba ni da kai.
Rayuwa ta yi sauyi, lura mu gane.
Barka da dawowa.
Barkan ki dai uwar gida. Na same ki lafiya?
Lafiya ƙalau.
Madalla.
Yaron nan ɗan malam.
Eh, ɗan malam kenan.
Eh, ya je gidan Malam Musa.
Eh.
Wai ya ɗauko wa matar shi kuɗi. Ni fa kaga lamarin yaron nan ya fara bani tsoro.
To, uwar gida, ni ɗan malam ai na saba ai. Ai a duniya ɗan malam lamarinsa yana firgita ni kaina.
Haka ne.
Saboda kike gaina nan cikin gidan nan an zo an kuma zuwa, an zo an kuma zuwa, an tare ni a hanya an kawo min ƙorafin ɗan malam. An kira ni ta waya an kawo min ƙorafin ɗan malam, na rasa inda zan a rayuwa.
Malam, kamar sallama.
Ina jin kamar sallama. Wa alaika salamu. Hai, uwar gida, na fita ko ta yanzu. Yanzu haka fa ƙara fa kuma kawo min ba. Kin san yaron nan fa. Zai wahala in ba lamarin yaron nan ne ba. Amma bari in je in ji.
To shi.
Bari in fita wajen in gano.
To sai ka dawo.
Ina fama.
Salamu alaikum.
Wa alaika salamu. Malam Ibrahim.
Na'am, barka da fitowa.
Barka da.
Yawa.
Ina gajiya?
Lafiya lau.
Ya bayan sauraro?
Alhamdulillah.
Malam sannu. Lafiya dai?
Ba lafiya ba.
Ba lafiya ba.
Yaron ka ɗan malam, na aiki yaro na da niƙa.
Eh.
Shine ya tare ya ɓarar mihi da gari.
To.
Shine na zo a biya ni.
Yi garin kenan.
Eh.
To ni kaina yanzu Malam Ibrahim rabona da gari nan a cikin nan na kwan biyu. Saboda yanayin da muke ciki yanzu. Nan na tare da iyali na can ciki na ji ana ta kwaɗa sallama.
To haka dai za a biya ni wannan gari.
Wallahi Ji nake zakka ce wallahi.
Kuma
Ba zan gama girbi yanzu.
Ba zan iya haƙuri ba sai an biya ni.
Eh.
Tunda shi ma shi kenan a gidana na gwado na ba da niƙa.
To ya za a yi? To ba mana abu.
So kake mu kwana haka?
Ba za ku kwana haka ba.
To sai an biya ni.
Yi mun sauraro. Za a san yadda za a yi.
Ba zan iya haƙura ba.
Zan turo ɗan malam zai zo.
Ba zan iya haƙura ba sai an biya ni. Ba zan bar ƙofar gidan nan ba sai an biya ni.
Yaro sannu. Allah ya maka albarka. Yawa sannu. A yi haƙuri zan zo.
To yaushe za ka zo?
Habba mareci na yi za ka gani. Malam Ibrahim. A yi mun haƙuri. Zan koma ciki. Ina ɗan abin nan ne.
Da ba dan fa kai ba ne fa ba zan iya haƙuri ba fa.
Mun taso tare kuma a ta abin nan kuma. Ka je ka wannan.
To he kenan.
Ni yau rabona da garin a cikin gidan. Da yunwa ka ta kamo ga yanzu ka tebur ne na yazo ce mun abin nan ne.
Gani gawa ne, gani gawa ne, la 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 la. Lokaci bai jira ɗan uwa ka gane. Rayuwa ta yi sauyi, lura mu gane. A yau da kai take, wata rana waninka ne. Abinda lokaci ya zo da shi za mu ɗan laɓe.
Ba su maila. Kana ta faman ƙwami na zo. Wannan ƙwami haka ya kace kai ka yanke a ƙasa cibiya. Wallahi ai na ka shiga aiki ai. Wato kana ji ko? Abin da nake so da kai. Ni kaina wannan jan carbin da ka ganna yi kwana ne ina fama. Samaila. Yanzu abin da nake so da kai. Ka je maza maza ka kira min yaron nan. Izo za mu shiga wani aikin. Yawwa. Ka zo kai ta faman kwami tun ɗazun na zo kuma ka yi min darin. Ba za ka abin nan ɗinsa sai ka zo saboda. Yawwa.
Bara uba, to ai baka bar labarin yadda aka yi da yar gidanka ba.
Kawai nake ina cikin wani
Ka shiga cikin matsala ke.
Gidan lamma wanne ne kake gani da ba za ka sanar da mu ba?
Kawai ku ƙyale ni, ba kaya ne yau.
Na gidan lamma.
A rasa kaya ko a rasa nono a riga, na san ba a rasa nono a riga.
Ni dai ba za a ɗan rasa yar mando a ɗan ko yar dula biyu ce a yi mana. Sai ka san saboda wa'annan kulawan dole sai ana yi ana Shi ne in na sa ta a
Eh, kwalawan nan na shekaran jiya ka san ni na kore su, ni na ci uwar su wallahi.
Na gan ku kuna gudu a nan wajen kwarin kwazon.
A Kana gani na sai da ya haura gidan Alhaji fa.
Dan gidana shege shi yasa ni nake mugun son ka. Dan murza ba. Muguna na gidan lamma.
Nake tare da ku ba na san ba wani ma'aikaci da kuke in.
To wa zai in ya biyo shi kwazazzaban nan, na fi so ina ya muguna a gefe ita bubbuga maroƙa Alhaji ya bubbuga maroƙa an gama. Me za ka yi?
Wasa, gidan nan ma-
Kaga suka biyo ka kai ma Allah ka da asawan yankan ma aka takura maka ya miƙa da ita gaba.
Sabon ma tana nema ta bi kai.
Yi mana ita a
Na yi tabu da yawa ne ba.
Eh, kawo nan mu ga wannan.
Ne rabu ne kawai, sai dai kai ka san harkan nan ne kawai.
Wannan ya riga ya yi laka, ka duba shi kaɗai ma gudu yake.
A ya ne wannan masa wannan ya riga ya faɗi, ƙaramin kai ne, kai ka riga ka sani.
Kai, to ya suke ciki ne?
Harkar gaba ɗaya ne duk ta watsi.
To wannan fa ya kamata duk yanda za a yi
Ka san zaman da muka yi shekaran jiya waccan.
Eh.
Wai nan ma kwalawan nan sai da suka zo suka ritsa su a gun nan.
Ni daɗi na da kai ba ka
Ni na tashi na bar gun nake karanta ma ake cewa wai kwalawa sun zo, nace kai amma dan masa yana gurin ya zauna shi ma suka yi zama da shi.
Wai sun kama dan masa?
Suna hannu wallahi, ni ma shi na ji da an gaya mun.
Dan masa Yanzu dan masa ya zo hannu.
Wai yana hannu.
An samu matsala.
Shegiyar kanya ya zo hannu kenan.
Wallahi ya zo hannu amma kai ka riga ka sani.
Wallahi nake gaya maka. Wallahi nake gaya maka na gidan lamma. Daɗi na da wannan da wannan ba sa gudu. In ka ga sun gudu to ranar na busa ƙaho ne, wahalar ce za ta zo. Ka san ita wahala akwai wacce ake gudawa, akwai kuma wacce ba za a gudu ba, amma kulawa in ka gudu to ina za ka je na gidan lamma? Kai maza kamar za mana arniyan nan mu ɗan tattaye hazan nan. In kuma ba za ka iya murza ba, ba in kai ma ka langare duk da yake ni ma na gidan lamma sai ka Eh.
A haba masa, haba masa. Haba masa, kai ka san dare ne wallahi.
Na sani ai, to ai maza ɗan abun nan Allah.
Ya ba ni baya nan gurin ka.
Kuma uba.
A haba masa, ya kake irin wannan?
Ai kai ta yi ta mutu. Ai kai muguwar ta yi ta mutanen.
To ka san guri sai mota, ba na so a ce na kasance ne guri, ka san ni dole sai da ɗan jallo.
Ya aka yi na wai baka zo da wuta ba, ka san mahaɗin jahannaman nan baka zo da ita ba.
A
Ai kawai na bari zan samu komai a duniya.
Yi wannan ka ƙyale na gidan lamma gabaki ɗaya kan nashi baya ina cikin Aba ka ja wannan kawai na karanta ma ka riƙe ɗan jallo ka buɗa.
Yana cikin bacin rai. A dinga yi ana hankarewa. Ka kalli gaban ka kul duba mana mu samu mahaɗin jahannaman ne ya ɗan bubusa.
A Ai ka san ɗazu da kwala suka biyo mu cikin ran da
Oke, wannan gudun na kwalawa ne.
Eh mana.
Assalamu alaikum.
Kai ya aka yi ne, me ya kawo ka nan gurin ne?
Ya ne?
Ku irin kaga irin su ne fa irin kannukan Ya aka za mu samu buga Za mu samu buga maka.
Ban gane ba. Wannan Karnukan kwalawan nan ko? To gurin wa ka zo?
Zo malam, ina kira.
To kai ai baka yi mana lissafin wani baƙo zai zo gurin ka ba.
Kaga ba wani ɓata lokaci, malam ina kira.
Ya ake ciki kenan?
Lamma lamma ina kiran ka.
Kai ka san da Kai ka san da kiran lamma, amma tun ɗazu ne kai dab kawai ka ba
Ka zo ka zauna a nan gurin.
Kawai munafurci ne kawai banni.
Ni na san da munafurci a garin nan, kawai dai ka je din sai dai mun haɗu.
Za ka je gaban malam kuma a baka.
In an baka ko oke.
Ka san kan na ne dan bandin dan
Magana ta ƙare.
Magana ta ƙare. Ba shi guda nan.
Eh, a ɗan ɗan ja guda ɗayan nan. Saboda ka san in aka je in aka je gaban lamma, ka gane ko in ka ɗan tada hazan nan.
Dole na san faɗa ne gurin malam. Shi ne ka ƙara wa sama ka gane.
Ka gane ka ɗan ƙara eh Kawai ya gaya maka abin da zai gaya maka kawai. Magana ta ƙare. Ba fa dukka za ka je da abin da ka ja ka ba. Ya ake ciki ne?
Cike mata kai, cike mata kai, cike mata kai.
Magana ta shi mu jira ka a nan ko kuma mu yi Allah gaba ka same mu a kwarin.
Ba matsala, an kada muna gindin ɓaure.
Magana ta ƙare.
Assalamu alaikum masu sauraro da masu ganin mu a daidai wannan lokaci. Sunana Abba Excellency kuma cameraman sannan editing a cikin fim ɗin Mai Tafiya. Kamar kullum ita muka kawo samu muku tallan kayayyakin mu da muke gabatar muku da su a wannan lokaci. Muna sayar da takalma na maza da na mata, sannan muna sayar da abubuwa da suka shafi harkar cosmetic, clothing and cosmetic. Akwai POS muna yi, muna sayar da takalma daban-daban kamar yadda kuke gani. Akwai takalma na maza da na mata, akwai Adidas shi ma na maza ne da na mata, sannan muna sai da UK, akwai Malias kamar yadda kowa yake gani. Sannan muna harkar transaction na kuɗaɗe ga masu buƙata. Za mu tura maka, za mu baka cash and carry ba tare da an samu wata matsala ba insha Allah.
Muna da garantin takalma na maza da na mata.
A na ka gano shi?
A can da suke zama ne mutanen su ne masu
Can gurin mutane, yaran abokansa watsatsu ko?
Wallahi nan na tarar da shi, dan har wasu ma sun so su dan gaya magana da
A gurin ko? Da ya ka tofe su. Wato kai ɗan malam. Ya ina magana kana cin magani kamar kai ka haife ni ba na haife ka ba. Hmm? Na'am. Haka kaman agun farauta. Yanzu kai ɗan malam, duk abin da nake gama baka ji, baka gani. Hmm? Ka duba Sama'ila, tare kuka taso, gashi malam Sama'ila gashi ya zama malami. Kai baka ji kunya da ijugun ka dubi ha natsi cif cif da shi. Baka ji kunya da ya je same ku a nan gundabancin naku ba. Hmm? Gahi ya sauka ya kuma sauka, sauka irin wacce ake yi. Hmm? Mutum kamali gahi, kai ka zo ka dube ka haka kawai, kai ga ta yan daba, kowa ya ganka kawai ya ga ɗan daba, ɗan fahi. Hmm? Na gaya ma magana nan, na ƙara gaya ma, na gaya ma, na ƙara gaya ma, amma abin ya ƙi ci ya ƙi ci. Kai magana ka sun ku da kai, kai mun hiru. Hmm?
Kawai ka kira ni ka zo ka kawo faɗa. Na san ma wani abu ne ba ban ji nake ma wata magana ta karuwa.
To kai shi kenan, yanzu ni bai san ga abin da kake a mutanen gari shi za ka yi mu. Mahaifinka ne bani babu inda za ka yi, dan malam. Hmm?
Wallahi ji nake ma wani abu.
Kai baka ji kunya a gaban malam Sama'ila ka rinka ga irin wannan magana ba?
Ya ma Sama'ila ai munafiki ne.
Hmm? Me ima?
Kai dan malam, dan malam, ka san irin magana da aka daga. Ka san a gaban wa kake?
Kyale.
Mahaifinka ne fa.
Kyale ma Sama'ila.
Da girma da arziki ka isa ka ga ma wannan
Rabu da shi ma Sama'ila. Ka isa, ni na isa, ni bai san ga ba.
Allah gafarta malam.
Duniya ta ga ma.
Izinin ka nake nema, ka ƙyale nan hada da yan sanda su je su timur musa.
Da kai mun haka, ko da ka samu garda makarantar nan a rufe a tattaka min.
Zan sa abin da za a yi.
Ko da a tattaka min a samu marin na mari zan sa a sama wallahi.
Gani yake ƙarfin sa ya kawo, ina zuwa.
Gaskiya abin da ake ba kyauta. Kawai a kira na zuwa ka min faɗa.
Kaga dan malam, inda wannan ne karka ji wani abu. Ni na haife ka da je ka. Karka damu. Ma Sama'ila. Ma Sama'ila.
Da shi kawai.
Ba komai.
Na san abin da za a yi.
Ba wani abu.
Kyale shi kawai.
Ba komai ma Sama'ila. Ba wani abu. Ai ba zai wa zuba yaro ido hakan nan kawai sakaka kawai shi kenan.
Banne da shi.
Yaro da ya ɗara haka zama cikin wannan yan daba ya rinka sace mana kaji wallahi.
Rabu da shi.
Wallahi tallahi. Kaga dai ɗana ne wallahi zai rinka ɗebe mana kaji wallahi.
Za a ɗauki
Ba wani abu, ba wani abu.
Sauran mataki.
Ba wani abu ma Sama'ila, kar ka ji wani abu.
Gani gawa ne, gani gawa ne.
Kawai ba na ma malam ma ko zai zo ma yana gaya mun wannan magana ma a cikin garin nan.
Lafiya ne yaron malam, ka huta yaron malam, na safiya an ban safiya.
Kawai ina
Ni na sani ba kyau ba daɗi wallahi.
Yanzu zuwan naka da kai.
To kai yanzu kana ganin banda ne malam ne, ni na san wa zai zuga shi wallahi.
To yanzu me yake faruwa?
Zan dara zami ma.
Ka ƙyale kawai kai dai ba a cewa komai. Ni na san gayan nan ka san mene Laifin malam Zarzuli ne mana.
Laifin malam Zarzuli ne.
Ni tunda na ganye dama ta sun fito daga sallah azhar na ji na gaya min wata magana. Ni na san zancen zai
Kai na gidan lamma fa ɗan tsofaffin nan masu ɗan fararen ɗan dogayen gemun nan.
Kai ka ɗan ya faɗan malam.
Ka san fa in ka gansu sun to suna ɗan haɗa karin
Gaskiya ne na gidan lamma, ka gane abin da nake so da kai ko? Hakuri za ka yi kawai mu rabu da tsofaffin nan namu lafiya. Ai ka riga ka gane.
Ka san har ga su tsoho.
Saboda dama kawai dai ana gefe ne ana sa mana ido a gaya zami da wannan.
Amma in na haɗa 'yan tsaki na da daddare za su far musu.
Amma ni na san man Zarzuli za ta hada ni wallahi.
In ta haɗa ko ɗansa ba za a bari ba.
Kuma wallahi sai mun yi Kai ka riga ka sani, dole sai mun haura masu.
Kai akuyar gidansa Bu ɗaukar wannan ka bubbuga mar ka ga me zai faru da Kar ka damu.
Ka bari kawai dan masa. Ba na jin ka. Dole sai mun kai ma hari shi ma wallahi.
Dare za mu je masa wannan kurabu da shi.
Ka ji na gidana, ka ji aikin hankali.
Amma haƙuri za ni na san faɗan da malam yi ma dole ba ka ji daɗin sa ba.
Abin da nake so in gani kenan. Ka je kai wai wasa wukan nan kake yi ne?
Wannan yara ta ne saboda wannan.
Kana so ka fara kai kenan.
Lokaci bai jira ɗan uwa ka gane.
To ai ka ga zidin ta zo. Ga gimbiyan nan.
Lafiya da zi da zi da ta yi.
Oke to ba ai ba matsala kai.
Za ki yi magana da wannan maki.
Da ƙaurukan ta ƙara wuta ta
Wannan to ai duk ba damuwa.
Koma gefe. Kai dawo nan.
Samu ɗan rabi. A gani gawa.
Ba lafiya wai taɓa miki a garin nan yanzu lahira ta zo.
Wallahi ba kowa ya taɓa ni ba, matsalan kuɗi ne ya taso kuma gashi ba ni da kuɗi.
Kuɗi shine matsalar ki kawai. Insha Allah gobe zan cika miki buri.
To na gode.
Kiran mu.
Da wannan za ka ɗan
To amin.
Na rayuwa mu akwai kwalo. In iyaye sun kace ma kai kar ka tsallake. Gani gawa ne, gani gawa ne, gani gawa ne, gani gawa ne.
Da a gidan maza.
Dan gado, kai dan gado.
An san babu da bi sai dai kai.
Babu zuzu kana juna magana juna.
Madara mai kama da nono. Da mai kamar uba. Da a gidan maza.
Kana zafi juna.
Waye? Ya ne? Na gaji da kai tsohon banza. Wato duk abin da yake faruwa ka gane mun sani ba ko?
Wallahi wallahi.
Kana zuwa kana kai munafuncin mu wajen malam ko?
Wallahi tallahi ba abin da na sani.
Na rantse da Allah, na rantse da Allah in haka ta ƙara faruwa ko?
Me ya faru dan malam?
To billahi allazi rahmanin ne ke karanta ma in ba sai na kai.
La ilaha illallah Muhammad.
Duk abin da yake fa ina zuwa kunnan mu fa. Ko ka ɗauka ƙarya ne da?
Muhammad Rasulullah.
Malam Zuli. Ka san abin da kai wa yaron malam kwanaki?
Wallahi ban sani ba.
Ka je ka haɗa shi da malam akan ina neman zi.
Wayyo Allah na.
To na farko abin da muka zo mu gaya maka.
Wayyo Allah.
Daga yau sai yau.
Kahi. Wayyo Allah.
Kana so ƙasa ta ɗebi ja?
A inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To in dai har baka son ƙasa ta ɗebi ja.
La ilaha illallah.
Daga yau kan ƙara ganin ka ko mu ganka ko a hanya ko ƴan guyangun mu sun gaya ma sun ganka a kwari ka gangara.
To wayyo Allah.
In ka ki.
Kashi.
To yanzu za ka tafi can.
Wayyo Allah na.
Kana so
Billahi allazi la ilaha illa huwa kana ji na tsoho.
To ka gaya mas.
Billahi allazi la ilaha illa huwa duk ranar da haka ta sake faruwa na rantse sai na yanke
Dan da daddare ma za mu yi goma ka matsallako gidan.
Kai kana ganin banda ma dai ina ganin kai ma ne ba sai na buga ma.
Sai an Sai an dan buga maka kai nan fa.
Wayyo Allah.
Ke mana baki mu ba za ka rufe baki ba.
Ba Sai ka tsaya kana ta wani surutu kana ta wani hayya hayya.
Ana kai saran mu gurin malam abin da ba mu yi ba ka ce mun yi shi.
Ba zan koma ba. Wallahi ba zan koma ba.
To ka kiyaye kanka.
A gane ko? Shi kenan tsoho mun bar ka nan.
To. Mala'ikun duniya huta lafiya. Yanzu saboda Allah saboda Annabi yanzu yaran nan dan malam wai yanzu har ya girman da yaran nan zai zo ya same ni saboda Allah saboda Annabi ya lebo yan daba su zo gidan nan su dinga ce mun mutunci saboda Allah saboda Annabi. Yanzu saboda Allah saboda Annabi yanzu yaran nan zai ɗebo yan daba su zo su kwankwasa min gida bai san da muke da malam ba ne. Yanzu yaran nan bai san da muke da malam ba saboda Allah saboda Annabi. Yanzu yaran na gida zai dinga ce mun mutunci saboda Allah saboda Annabi ne zai dinga wulaƙanci. Mala'ikun duniya Allah ya isa abin da suka yi mai yaran banza yaran wofi. Bari dai shiga daga ciki. Yaran banza yaran wofi Allah ya isa abin da.
Amarya yau dai ga alƙawarin da na ɗauka miki.
To, na gode.
Ba ki ɗan yi min ba.
Shi yasa nake ƙara son ka a koda yaushe.
Na gode. Ni yanzu zan koma majalisa.
To ni ma yanzu haka gida za ni.
Gani gawa ne, gani gawa ne, la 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 la. Lokaci bai jira ɗan uwa ka gane, rayuwa ta yi sauyi.
Lafiya?
Lafiya kalau.
Me kake leƙawa ne baba?
Wallahi gabaki ɗaya ne yaran nan ne ɗan gidan malam.
Wani abun ne?
Yaran nan ne ɗebo yan daba. Suka zo gwannan.
Dan malam ɗin?
Kaga irin dukan da suka yi mun a gidan.
Bai duba alaƙar da yake tsakaninka da mahaifin nasa ba?
Ba irin dukan da ba zai mun Yan daba suka ɗebo nan ɗin nan suka bi.
Yanzu cin mutunci da zai maka kenan? Nan ɗin nan suka yi su wayna wanda daba da ko?
Yan daba suka ɗebo.
Su a kenan?
Sun fi ƙarfin su 50.
Iya?
Nan suka ɗebo.
Irin wulakancin da suka yi maka kenan dama?
Da haɗa ka ne.
To baba.
Da haɗa ka ne.
Sun fi su 50 yadda suka cika kwararren nan, suka dinga banka wiwi a gwanan, suka dinga ba mun banka wiwi a ƙofar gidan nan, suka dinga Dan malam kaka sai da aka yi mun itace ya fitar a gadon bayana.
Yanzu abin da dan malam ya zo yi maka Abin da ya maka kenan.
An mun gora
Haka zai ɗebo 'yan iskan gari, 'yan iskan ƙauye su zo su yi maka rashin mutunci.
An mun gora ta fitara.
Zan je in samu uban nasu baba. Ai uba bai fi uba ba.
A'a, ƙyale shi Murtala.
Tunda abin rashin mutunci ne, mu ma mun iya rashin mutuncin nan. Dama rigar mutunci muke sa.
A'a, rabu da shi Murtala, rabu da shi Murtala.
To za mu cire ta mu sa Mu ma mun iya rashin Kowa yana da tarbiyyar To zan je in same shi in yi da Ko kuma in je in samu uban nasa.
Ku ba ɗaya bace. A'a, ƙyale shi. Ka rabu da shi. A'a, ka rabu da shi. Da abin da ya ga, a'a, ƙyale shi, rabu da shi Murtala, ka ƙyale shi. Ya ka yaron nan ba dan arziki ba ne. Ya ka ya gama fitsari kawawansa, ya ka Murtala.
Malam. Da gidanku zan je, kamar inda ka zo kai wa mahaifina rashin albarka, ka ɗebo abokanka marasa mutunci da ba su san arziki ba, 'yan shaye-shaye, 'yan jangul. To da gidanku zan je, ni ma in je in ciwa mahaifin naka mutunci. Duk da na san cewar kai baka san darajar mahaifinka ba, tunda ku rashin albarka kuka sa a gaba, tunda ba 'yan arziki ne ku ba, arziki ba ku san shi ba. To ku je ku yi, ba dai duniya ba ce, to dai kuke zancen, zan je in samu mahaifin naka. Amma tunda Allah ya haɗa ni da kai, da ni kake zancen, duk abin da kake gadara da shi ni ma ina gadara da shi. Ba rashin mutunci ba ne, ka iya shi na iya shi.
Da ka taɓa min ƙirji na ji zafi, amma tun da ka ambaci gun malam zaka je. Je gun malam, duk inda zaka je ka je ka.
To lalle ka nuna min cewa ba ɗan arziki ne kai ba. Ba damuwa.
La la la. Lokaci bai jira ɗan uwa, ka gane. Rayuwa ta yi sauyi, lura mu gane. A yau da kai take, wata rana waninka ne. Abinda lokaci ya zo da shi za mu ɗan laɓe. A gani gawa ne, gani gawa ne.